الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
نعم، الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. معنى هذا الذي أنت عليه, wannan abin da kake kansa ya Rasulallah, alhaqqu min rabbika, wato shine abin da yake gaskiya, min rabbika, daga Ubangijinka. Fala takunanna minal mumtarin, dan haka kada ka zamo, wato kada ka zamo minal mumtarina, cikin wanda suke ashaki na masu kokonto fihi a cikinsa. Na'am.
ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير.
Wali kullum wujhatun huwa muwalliha, ai daga kowanne min al'umami, daga cikin al'ummatai, wujhatun suna da alƙibla, huwa muwalliha, wanda kowace al'umma wannan alƙiblar da suke fuskantar ta. Shine ya ce muwalliha wajahu fi salatihi fastabiqul khairati, dan haka ku yi rige-rige wato gurin aikin alkhairi, shine da'a. Yace badru ila ta'ati wa qubuliha, ku yi rige-rige zuwa da'a, abubuwan da suke da'a na bin Ubangiji, wa qubuliha, da kuma karɓarta. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'a, ai duk a inda kuke, duk inda kuka kasance, Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai tattara ku gabaki ɗayanku. Shine ya jama'ukum yawmal qiyamati, zai tara ku a ranar tashin alkiyama, fa yujazikum bi a'malikum, zai saka muku da ayyukanku. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, haƙiƙa Ubangiji mai iko ne akan komai. Na'am.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون.
Wa min haisu harajta li safarin fa walli wajhaka shatr al-masjid al-harami, duk a yayin da ka fita li safarin saboda wata tafiya, fa walli wajhaka, dan haka ka juyar da fuskarka shatr al-masjid al-harami, wato wajen jihar masallaci mai alfarma shine Ka'aba. Wa innahu lal haqqu, haƙiƙa cewa shi lal haqqu, lalle gaskiya ne, min rabbika, daga Ubangijinka. Wa mallahu bigafilan amma ta'malun, Ubangiji bai zamo marabkani wato gabarin abin da kuke aikatawa ba. Na'am.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Wa min haisu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, duk yayin da kuka fita, fawallu wajhaka, duk yayin da ka fita, fawallu wajhaka, ka juyar da fuskar ka shatr al-masjid al-harami, a jihar masallaci mai alfarma. Wa haisu ma kuntum, duk a inda kuke, Fawallu wujuhakum shatarahu, ku juyar da fuskokinku shatarahu wajen jiharsa. Shine ya ce nan karrarahu litta'akidi, wato ya maimaita shi saboda ƙarfafawa. Can a farko ya ce wa min haisu kharajta fa walli wajhaka shatral masjidil haram. Ya kuma maimaitawa ya ce wa min haisu kharajta fa walli wajhaka shatral masjidil harami. Yawwa, ya kuma maimaita ya ce wa haisu ma kuntum fawallu wujuhakum shatarahu. To wannan ya faɗe ne, ya faɗi wannan ne saboda litta akidi dan ƙarfafawa, saboda shi wato juyar da alƙibla daga Baitul Maqdisi zuwa Albaitul Haram zuwa Ka'aba shine farkon abin da aka fara shafewa. Yawwa, shine farkon abin da ya fara zuwa wanda yake mansuhi. To shi sa aka yi ta karrara shi. Wasu ko malaman suka ce a'a, wato da ya zo har sau uku, na farko ana nufin idan kana cikin harami, idan kana cikin haramin Maka ka zo za ka yi sallah, to wajen jihar dai inda Ka'aba take nan za ka fuskanta. Idan kuma kana cikin halin tafiya, shi ma fa walli waje haka shaɗalan masjidil haram. Haka nan kuma idan kana wasu gurare inda ba Maka ba dai, a inda kake dai, shi ma dai fawallu waje haka shaɗalan masjidil harami, duk a inda kake dai in ka zo za ka yi sallah wajen jihar masallaci mai alfarma nan Ubangiji ya umarni da a duba, saboda ita Maka, ita Ka'aba ita ce alƙibla, kuma jihar inda ita masallaci mai alfarma yake nan ake dubawa, ba wai sai saitin masallacin ba. Ai ba wanda zai san saitin shi ita Ka'aba ɗin ko yanzu nan baka san ko ita jihar dai ake so. Shi yasa yake cewa a cikin hadisin nan, ma bainal mashriqi wal magharibi qiblaton, tsakanin mahudar rana da mafaɗar rana alƙibla ne, wanda ana magana ne da su mutanen Madina, tunda kaga su mutanen Madina alƙiblar su ita ce kudu. Kamar yadda ne bayani jiya, ita gabas ba ita ce alƙibla ba. Yanzu mutanen China ai ba gabas suke kallo ban suna sallah, yamma ne. Yawwa, yamma ne, juyowa suke ina ne wato jihar inda masallaci mai alfarma ke nan suke kallowa. Yawwa, yanzu kamar mutanen Sham su ma kaga kudu suke kallowa, kamar mutanen Yaman su kuma kaga arewa ne, nan ne alƙiblarsu, nan suke juyowa, nan ne alƙiblarsu. To shi sa dai duk inda dai kake a faɗin duniya in za ka yi sallah, to wato za ka yi duba ne zuwa ga masallaci mai alfarma, in banda ita. Amma sallah ta fadalla, ita nafila sunna ta bayyanar cewa ita tana halatta a cikin halin tafiya ligar liƙiblati ga wani alƙibla, saboda yadda ya tabbata shugaba sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka dawo daga Haibara, hadisin Ibn Umara, manzala sallallahu alaihi wasallama an ga yana yin nafila akan abun hawansa duk inda taguwarsa abun hawansa ya fuskanta. To manzala shine asharu, shine abun koyi, shi ya zo da alqur'ani, ga alqur'ani abin da yake. To amma in manzon Allah ya abu, ai shi yake bayanin alqur'ani, shine wanda ɗabi'arsa kana khuluquhul qur'an, ɗabi'arsa alqur'ani sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa ita nafila in sai a yi ta ko akan abun hawa ko ina kuma dabbar take kallo. Sai dai malamai sun ce in za ka yi kabbara harama sai a juyar da dabbar ta haka, ko da a mota ne, ta kalli wajen jihar ita alƙibla ɗin. Daga nan kuma duk inda ta duba kuma suka ci gaba da sallah ka haka ita nafila. Na'am, amma na an fahimci wannan da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na'am. Li'alla yakuna lin-nasi alaikum hujjatun, dan kada wato a samu hujja ga su Yahudu da mushrikai wato a kanku a cikin mujadala da ku da za su yi a cikin wato canja alƙibla da aka yi daga Baitul Maqdisi zuwa wato masallaci mai alfarma. Don kasu Yahudu su zo su dinga cewa to a'a, yana yin musun, wai ana musun alƙiblarsu, yana bin kuma wato yana musun addininsu kuma yana bin alƙiblarsu. Za su iya faɗan haka in an tabbata a cikin ana duban Baitul Maqdisi, sai ce to ana duban alƙiblar, saboda alƙiblar su Yahudu ita ce a Baitul Maqdisi. Su kuma faɗin mushrikai za su iya faɗan cewa to ai yana da'awar addinin Annabi Ibrahim.
To me yasa kuma baya duban alƙibla Annabi Ibrahim din, ita ce Ka'aba? Illal ladina zalamu minhum, sai dai ko wa'annan da suke zalunci minhum daga cikin su, fa innahum yaquluna, haqiqa su kuma suna cewa ma tahawwala ilaiha illa mailan ila dina abaihim. Su kuma suka ji suna cewa to ai ba wani abu ne sa ake kallon wato Ka'aba ba sai dai ko dan karkata zuwa ga addinin iyayensa. Wal ma'ana dai la yakunu li ahadin alaikum kalamun illa kalamu haula'i, ba za a samu wani zance wato ga wani a kanku ba su kafa hujja a kanku sai dai ko zancen wa'annan su ma kawai dan dai kawai wato girman kai ne da tsaurin kai, ba za a bi gaskiya ba. Na'am. Fala takhshawhum, dan haka kada ka ji shayinsu, shine ce takhafu jidalahum, kada ka shayin wato yin jayayya da su fitawalli ilaiha, a cikin wato duba zuwa ga ita alƙibla. Wa khashawni bimtisali amri, ka ji shahina ta hanyar wato bin umarnina. Na'am. Ka biya wali utimma ni'mati alaikum, wato shine adafin alali Allah ya kuna dinca, la Allah ya kuna linnasu alaikum hujjatun, dan kar a samu hujja ga su Yahudu da mushrikai a kanku, domin kuma in cika ni'imata a gare ku bil hidayata, ta hanyar shiryatarwa ila ma'alimu dinakum, zuwa wato alamu na addininku, wala allakum tahtadun, kuma cewa ku tahtaduna za ku shiryata ila alhaqi, zuwa gaskiya. Na'am.
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Kama arsalna fikum rasulan minkum, ya ce wali utimma ni'imati alaikum, don in cika ni'imata a gare ku. Kama arsalna fikum rasulan, wato in cika ni'imata gare ku irin cikawar ni'ima da na yi a gare ku ta hanyar aiko da wani babban manzo daga cikinku, shine shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya tulu alaikum ayatina, da yake karanta muku ayoyinmu, shine alqur'ani, wai zakkikum ayyudhirukum minash shirki, kuma yake tsarkake ku ga barin shirkin, wa yu'allimukum alkitaba, kuma yana sanar da ku alqur'ani, wal hikmata, shine ya ce ma fihi min al-ahkami, yana sanar da ku abin da yake cikin alqur'ani min al-ahkami, na hukunce hukunce, wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, kuma ya sanar da ku abin da ba ku sani ba. Na'am.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Fazkuruni azkurukum, fazkuruni bis salati wat tasbihi wa nahwihi, dan haka ku ambace ni ta hanyar yin sallah, wat tasbihi, da kuma yin tasbihi, wa nahwihi, da makamancinsa, ta hanyar dukkanin nau'o'i na zikiri, azkurkum, sai in ambace ku. Kila aka ce ma'anahu, ma'anarsa ujazikum, ma'ana azkurkum ɗin nan ma'ana Ubangiji shi ma zai saka muku. Shine ya zo a cikin hadisi, man zakarni fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wanda ya ambace ni a cikin zatinsa, ma'ana a sirran, in ji Allah ya ce shi ma zai ambace shi a cikin wato zatinsa. Wa man zakarni fi mala'in, wanda ya ambace ni a cikin jama'a, zakartuhu fi mala'in khairun minhu, Allah ya ce shi ma zai ambace shi a cikin jama'ar da suka fi shi. Yawwa, shi sa duk kuma nau'o'in zikiri, a fadal ma qulta ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah, mafificin abin da na ambata da annabawa da suke gabanina shine la ilaha illallah. Shi sa ita babu wata kalma da mutum ko an haife shi a cikin kafirci, yayi shekara 100 cikin kafirci, babu kalmar da atake za ta ɗauko shi ta jefa shi ta zama da shi mumini masoyin Allah sai kalmar la ilaha illallah. Kana faɗatta to ka zama mumini. Shi yasa kaga hadisi Imam Bukhari, mazala yake cewa man kana halifan faqala fi halafihi Lata wal Uzza falyaqul la ilaha illallah. Duk wanda ya zo zai rantsi, a rantsuwarsa sai ya rantsi da Lata da Uzza, ma'ana ya rantsi da gunki, kaga ya kafirta. To falyaqul la ilaha illallah, to ya ce la ilaha illallah, yana faɗan la ilaha illallah shikenan ya zama mumini. Kana faɗar ta ka zama mumini. Kuma ita la ilaha illallah ita ce kalmar da idan ka faɗe ta mutum har ya mutu cikinta, to zai samu alfarma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a alƙiyama, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Huraira na Imam al-Bukhari, yake cewa ya Rasulullah, ayyin nasu as'adu bi shafa'atika yawmal qiyamati? In ji Abu Huraira ya ce ya Rasulullah, wai a cikin mutane wane ne ya fi rabauta, ya fi samun arziki da samun cetonka ne? Sai ya ce as'adun nasu bi shafa'ati yawmal qiyamati man qala la ilaha illallah khalisan min qablihi aw nafsihi. Wanda ya fi wato azurta da cetona shine wanda ya faɗi la ilaha illallah. Sai ya ce ƙala, kaga da ƙauli, yawwa, da ƙaulu. Kuma a duk cikin shu'abu na imani wajen 60 da wani abu ko 70, yadda ya zo a cikin hadisi ingantacce, mafificinsa a ciki shine faɗan la ilaha illallah, yadda ya tabbata a cikin hadisin Muslimu da Imamun Nisa'i. Kaga yana cewa al-imanu bid'un bid'un wasu tuna shu'uba, yawa wata ko kuma wasu sab'una shu'uba. Sai ya ce amma fa afdaluha, mafifici a ciki, sai ya ce qaula la ilaha illallah, faɗan la ilaha illallah. Yawa, duk da zikiri akwai zikiri da harshe, akwai zikiri a zuci. Ka dinga tuna Allah, ka dinga jin shi ma zikiri ne. Ka kauce wa saban Allah, shi ma zikiri ne. Za ka faɗa wani sabo, ka tuna girman Allah, ka tuna ƙasaitar Allah, shi ma zikiri ne. To amma duk da haka, wato yin zikiri da harshe shi yake kaiwa zikirin ya fada cikin zuciya, ya fada cikin zuciya, ya yi tasiri zikirin har ya zama zuciya ta karɓa abin. Shi sa yan uwa sai mu dage da zikiri, mu ta la ilaha illallah. Shi sa mu yan ɗariƙar Tijjaniya, alhamdulillah, mun gode wa Allah, kullum kalmar nan ta la ilaha illallah sai mun faɗi ta so 300. Mun yi da safe a cikin sirran a ɓoye a cikin lazuminmu na safe, kaga za mu dace cikin wanda Ubangiji yake ambata su a cikin zatinsa, man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi. Mu zo cikin wazifa mai la ilaha illallah, kaga Ubangiji zai ambace mu cikin jama'ar da suka fi mu, su ne mala'iku. Man zakarani fi mala'in zakartu fi mala'in khairin minhu. Kullum haka sai mun yi la ilaha illallah. Shi yasa yan uwa ai ta la ilaha illallah, ai ta la ilaha illallah. Dan ita la ilaha illallah in ma baka yi ta ba, akwai lokacin da zai zo dole ka neme ta ko a dinga nema ma ita. Shine in mutum ya zo mutuwa. Dan a yayin da mutum ya zo mutuwa ba wani abu da za a yi masa, kai ko nau'o'in zikiri ba za a zo a dinga karanta ma ba. Ba za a zo a ce qul subhanallah, qul walhamdulillah, duk ba za a faɗi wannan ba. Tashi ya sha'anin wannan fata wannan ta ilimi muna so ka gaya mana, duk a lokacin mutuwa duk baka buƙatar wannan. In ka je lahirawa za ka yi wa fatawa. A wannan lokacin abin da ake buƙata la ilaha illallah. Shi yasa ga da Abu Talib ya zo zai rasu, da manzon Allah ya zo wajen, manzon Allah ya ce masa ya ammi qul la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha indallah. Ya baffana, ka faɗi kalma ɗaya tak, ita ce la ilaha illallah, in kafa ma hujja da ita a gurin Ubangiji. Shi yasa Allah ya sa ƙarshen lamarinmu in mun zo tafiya zuwa ga Ubangiji, Allah sa ya zamo la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Na'am. Washkuruli, kuma ku yaba mun. Shine ya ce washkuruli ni'imati bi ta'ati, wato ku yaba mun wato ni'imata bi ta'ati, ta hanyar wato yin da'a gare ni. Wala takfurun, kada ku yi mun butulci bil ma'asiyati, ta hanyar yin sabo. Kada ku yi wa Allah butulci ta hanyar yin sabo. Man la yashkurun nasa la yashkurullah. Duk ni'imar da Ubangiji ya baka, to ka sarrafa wannan ni'ima wajen biyayya ga Allah, to godiya ne. Allah ya baka lafiya, to lafiya ka ba Allah da ita. Idan Allah ya baka, ya sa kana ƙuruciya, ƙuruciya ka ba Allah da ita. Idan Allah ya sa ko ke mace ce kyakkyawa ce, kina matashiya, to ke amfani da wannan wajen bin Allah.
Wajen bin Annabi sallallahu alaihi wasallama, gurin aikin alkhairi. Na'am, muje ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
Ya ayyuhal ladzina amanu ista'inu bis sabr was salah inna Allaha ma'as sabirin. Ya ku wanda kuka ba da gaskiya, ista'inu alal akhirati bis sabri, ku nemi taimako a lahira bis sabari, ta hanyar yin haƙuri, ala ta'ati, absa da'ar Ubangiji, wal bala'i, da kuma bala'i, shine jarraba da Ubangiji yake yi. Kamar yadda aka sani, shi haƙuri wato kala uku ne. Farko, ka yi haƙuri akan ɗa'ar Allah, ka daure abinda Ubangiji ya umarce ka da shi kai ta yi. Sannan ka yi haƙuri anal ma'asiyati, gabarin saɓan Allah, ka watsi da saɓan Allah, ka daure saɓan Allah. Ko da nafsinka ta ja ka, kana ganin za ka saɓa Allah, kana jin daɗi, ka tuna girman Allah, ka tuna cewa za ka mutu, za a sa ka a kabari, ka tuna cewa za ka tsaya a gaban Allah, ka tuna Annabi, ka tuna in kai masoyin Annabi ne, ka kalliya za ka dubo shugaba sallallahu alaihi in ka fada cikin wannan saɓan. To ka daure, shi ma haƙuri ne. Sannan kuma haƙuri akan irin jarraba da Ubangiji yake yi, kamar Ubangiji ya jarrabi mutum da babu, ko mutum Ubangiji ya jarrabi mutum da wani ciwo, to wannan ka jure, ka daure. Shi duk inda Ubangiji ya jarrabi bawa da wani ciwo ko wani abu da rai baya so, to wannan alheri ne ga shi bawa, ko da bawa bai sani ba. Shine kaga hadisin Imam Bukhari da yake cewa ma yusibul muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin wala adan wala gammin hatta shaukata yushakuha illa kafara Allahu biha min khadayahu. Duk abin da yake samun musulmi na wani abu ne, na bakin ciki ne, na damuwa ne, na ciwo ne, ya ce hatta wato kaya da mumini musulmi zai taka ya ji ba daɗi, ya ce to duk Ubangiji yana kankare wa mutum wato zunubansa ne. To in Allah ya jarbe ka da wani abu ko wani babu, ana cikin yanayi, wani zubin a tashi ga yanayin rayuwa, ga ciwo, to ka yi haƙuri, kar ka dinga raki ka ce a haka gasuwa na can an musu kaza, an musu kaza. Ya haƙuri, ka yi haƙuri. In bai zame ma alheri a nan duniya ba, in ka je a lahira za ga irin alherin da Ubangiji zai baka. Yawa, domin shi yubtalar rajul ala hasbi dinihi, duk mutum da ka gani kowa ana jarrabarsa akan gwargwadon addininsa. Yawa, ashaddu bala'an al'anbiya'u fal amsalu fal amsalu. Shi yasa za ga annaba, saboda sun fi kusanci zuwa ga Allah, irin abin da Ubangiji yake dora musu, in aka dora wa da halitta sai su mutu, sai su mutu, ba za su iya ɗauka ba. Shine abin da sai dan Aisha take cewa, kaga ma ra'aitu ahadan ashadda alaihi alwaja'u min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Tace ban taba ganin wani wanda ake dora masa wato kamar jinya kamar yadda ake dora shugaba ba alaihi salatu wassalam, in ji sai da Aisha. To su annaba irin abin da Allah yake dora musu wani ba zai iya ɗauka ba. Shi yasa ga hadisin Ibn Mas'ud, kaga yake cewa inni uaku kama yu'aku rajulani minku, ni ana yi mun tsuku kamar yadda ake wa mazaje biyu daga cikin ku. Yawa, to shi sai kaga Allah ya jarbe ka da wani abu, wani zuban mukamin ka nema a gurin Allah, shi za ga dinna Allah, za ga sai ga Allah yana jarraba su. Yan sai ga makaranta alqur'ani, ya haddace alqur'ani kulli da alqur'ani, sai ga wani zubin yana ta bama da abubuwa na imtihani. To ka yi haƙuri, kai ta neman liɗifi, ka yi haƙuri. Wassalati, da kuma sallah, hassaha bi zikiri, Ubangiji nan ya keɓance ta da ambato, wato saboda muhimmancin sallah, wa izamiha, da kuma girmanta. Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji, ma as-sabirina, yana tare da masu haƙuri, bil auni, da taimako. Na.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
La taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal hum ahya'un. Kada ku faɗa ga waɗanda aka kashe a cikin ɗaukaka addinin Allah ku ce musu hum amwatun, ku ce musu su mamata ne. Kada ku gaya musu, ku kira su mamata, matattu. Can waje na cewa la tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata. Kada ku zace su su shahidai, kada ku zace su cewa su matattu ne. Bal ahya'un, bari dai su rayayyu ne a gurin ubangijinsu, rayayyu ne su. Shine ya ce arwahuhum fi hawasil tuyurin khudrin tasrahu fil jannati haisu sha'at li hadisin bidhalika. Haka rayukansu suke, wato suna nan Ubangiji a rayukan suke a cikin wasu kamar tsuntsaye na aljanna, suna kewayawa duk inda suka zo a cikin aljanna, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Sa'ad bin Ma'azin ko kamar kuma yadda wannan Jafar bin Abi Talib a Tayyar shi ma ya zo cewa dukkaninsu suna nan suna kewayawa a cikin aljanna. Kaga nan wajen wato shahidai kenan, saboda kusancinsu ga Allah aka ce musu kada ku ce musu matattu, ga su sun koma izuwa ga Allah, amma Alkur'ani ya hana kada a ce musu matattu. To ya kuma sayyidu shuhada'i ga baki ɗaya, shugaban shahidai ga baki ɗaya, saboda wanda saboda alfarmarsa suka samu shahadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Bahaushe yana yin wata, akwai wata ibara da Bahaushe yake yi, wannan abu yayi baya dangana mutuwa ga janabi na sayyidina Rasulullahi, sai a ce fakuwa. Wannan ku haka ne, sai a ce fakuwa. Manzo Allah ya fi ƙarfin a raba masa wato mutuwa. Duk da kaji Ubangiji yana cewa innaka mayyitun wa innahum mayyituna. To ai irin wato tafiyar annabawa ba irin ta kowa bace, balantana sayyidina Rasulullah. Idan muka duba cikin Sunan na Abu Dawud, za ga yana cewa ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda salama alai, au kama qala alayhi salatu wassalam. Babu wani wanda zai yi sallama gare ni ba ce Ubangiji ya mayan min da raina, wato in amsa masa wannan gaisuwar. Ka san ku duk duniya ba ta wofinta ga barin gaisuwa ga manzon Allah. Yanda za ka je roban manzon Allah sakan ɗaya ba za ka ga babu mutum wanda yake assalamu alaikum ya Rasulullah, assalamu alaikum ya, yana ta gaisuwa zuwa ga annabi, manzon Allah kuma yana amsa ba. Haka daga faɗin duniya ko ina ana cikin sallah gaishe shi ake, assalamu alaikum ayyuhan nabiyyu, kuma yana amsawa. Shi yasa mai Aunal Ma'bud wanda ya sharhin Imam Bukhari a ƙasan wannan hadisi sai yake cewa ma'anar wannan hadisin kamar manzo Allah yana cewa ma min ahadin yusallimu alayya illa arudda alaihi salam li'anni hayyun. Babu wani wanda zai gaishe ni face sai na amsa masa gaisuwarsa, li'anni hayyun, domin cewa ni rayayye ne. Haka mai Aunul Ma'bud ya faɗa. Kuma za mu duba, muka duba Bai Haƙi yana faɗa yana cewa al'anbiya'u ahya'un fi quburihim, su annabawa rayayyu ne a cikin kabarukansu. Shi yasa za ga a cikin Sahih Bukhari ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayanin cewa ya haɗu da Annabi Musa, ya haɗu da shi a cikin kabarin sa ma yana yin sallah. Ya haɗu da shi yana cikin yin sallah a cikin kabarinsa. Kuma in ka duba ruwayar Imam Ahmad da Nisa'i yana cewa inna lillahi mala'ikatan sayyahina fil ardi yuballiguni an ummati salama. Ubangiji yana da wasu mala'iku, su aikin mala'ikun nan ko yawo suke a duniya, su buga nan su buga nan, kawai duk wanda ya gaishe ni suna kai mun gaisuwa ta. Ka san ba za a kai gaisuwa ba sai wanda yake rayayi. Shi sa shi Yusuf Nabhani yake cewa wala dahi ta hata samai wa ta hata al-ard wal arshi wal farshi wal habidu sawa'u. Yake cewa a gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama da al'arshi da sanda yake duniya yake tare da sahabbansa da bayan ya koma zuwa ga Allah, ya ce duk ɗaya ne. In ka gaishe shi yana canka, yana ɗan yana tare da Ubangijinsa sallallahu alaihi wasallama. Shi sa kaga a cikin wannan ayar ta Bakar za mu zo ta nan gaba inda Ubangiji yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wazaru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin fa in lam taf'alu fa'azanu bi harbin minallahi wa rasulihi.
Ubangiji ya umarni da abar riba. Fa illan taf'alu, idan ba ku aikata yin haka ba, to fa azanu, ana sanar da ku za ku yaƙi da Allah da manzansa. Akwai wani malami daga cikin magabata a gurin tafsirin ayan nan, sai na je na cewa to ta yaya za a yi tunda aka ce za ka yaƙi da Allah da manzan Allah, ai ba za ta yi ka yaƙi da wanda ya mutu ba. Wannan ya nuna cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam yana nan hayyun a gurin ubangijinsa, kamar yadda hadisi Ibnu Majah madala da ke cewa aksaru salata alayya, ku yi yi min salati, fa inna salatakum tu'rabu alayya, domin salatin ku ana kawo mun. Sahabi suka ce ya Rasulullahi, wa ba'dal mauti, har bayan in an koma zuwa ga Allah, wa bayan mutuwa salatin mu yana zuwan ma, kana sanin ma salati? Yace wa ba'dal mauti, har bayan na koma zuwa ga Allah, domin fa inna Allah harrama alal ardi an ta'kula ajsadal anbiya'i, Ubangiji ya haramta wuta, afwan, fa innal arda, ƙasa ba ta taɓa jikin annabawa sallallahu alaihi wasallama, walakin la tashurun, sai dai cewa ku ba ku san haka ba. Na'am.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat. Lalle za mu jarrabe ku da wani abu min al-khawfi, na tsoro, wani abu yasiri na tsoro, shine ya ce lil aduwi, tsoro na maƙiya, wal ju'i, da kuma wato alƙahdi kenan, shine fari, wa naqsin min al-amwali, da kuma wato tawaya a cikin dukiyoyi ta hanyar halakar dukiya, shine ya ce bil halaki, wal anfusi, da kuma rayuka, shi ma za mu dan jarrabe ku da wani abu a cikin rayuka, shine ya ce bil qatl, ta hanyar kisa, wal mauti, da kuma mutuwa, wal amradi, da kuma cutuka, wa samarati shi bil jawaihi, da kuma 'ya'yan wato itatuwa, tsirrai, bil jawaihi, ta hanyar wato annoba ta same su. Ai linahtabirannakum, ai dan mu jarraba ku, fanan zura a tasbiruna amla, mu duba mu gani za ku haƙura ko ba za ku haƙura ba. Na'am. Wa Bashir sabirin, dan haka kayi wa wanda suke masu yin haƙuri, masu juriya alal bala'i, bil jannati, kai musu bishara da aljanna. Na'am.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Na'am.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Alladhina idza asabatuhum musibatun, su ne wa'annan wanda idan wani bala'i ya same su, qalu, sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, haƙiƙa mu muna ga Allah, mulkan mulkinsa ne kuma bayansa ne, ya fa'al bina ma ya sha'u, zai aikata duk yadda ya so a tare da mu, wa inna ilaihi raji'una, kuma mu masu koma ne zuwa gare shi a lahira, fa yujazina, kuma Ubangiji zai saka mana. Yawa, daga wani abu ya zo na bala'i ko na imtihani, to faɗa haka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sannan kuma zuciyarka ta aiwatar da ma'anar hakan, ka ji cewa shikenan kai na ka koma zuwa ga Allah, bawanka ne, yadda Ubangiji da kai ka yadda wannan abin da ya zo abu ne wanda ya zo daga Allah. Shine ce fil hadis, ya zo a cikin hadisi, manistar ja'a indal musibati, duk wanda ya ce inna lillahi zuwa ƙarshe yayin da wata masifa ta same shi, ajarahu Allahu fiha, Ubangiji zai bashi sakamako a cikin wannan abin da Ubangiji ya jarrabe shi, wa akhlafa alaihi khairan, Ubangiji kuma zai maye masa da abin da ya fi mafi alheri daga wannan. Shine ce wa fihi, ya zo a cikin riwaya Abu Dawud, anna misbahan nabi sallallahu alaihi wasallama, kamar irin fitila a wajen sai dan Aisha haka, wani lokaci sai ta dan mutu, fastar ja'a, sai manzo Allah ya faɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Fa qalat Aishatu, sai da Aisha ta ce inna ma hadha misbahun, ta ce ya Rasulullahi, ai wannan abu ne kamar a ci balbal ne. Sai ya ce kullu ma sa almu'mina fa huwa musibatun, duk abin da ya bakanta wa mumini to wannan musifa ne. Rawahu Abu Dawud.
Fi marasilihi. Dan haka duk abin da ya zo ma na bala'i ko kaya ka taka, ce ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, Allah zai mai ma mafi alheri. Ko wani dan uwanka ya rasu, ko aka yi ma mutuwa ka rasa wani, ce ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shine lokacin da aka faɗi haka, to sai Abu Salama, mijin sai da Ummu Salama na farko, sai ya rasu. Yana mutuwa sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma sai ta ce to yanzu wa zan samu wanda ya fi Abu Salama? Abu Salama gashi ɗan uwan manzon Allah na shayarwa, gashi yana daga cikin na farkon farko wanda suke imani da manzon Allah, yana da kaza, yana da kaza, wa zan samu wanda ya fi Abu Salama? Ashe ko za ta samu wanda in ana zancen sama ba a zancen kowa. Katsam sai manzon Allah ya turo ya nemi aurenta. Kaga da ta faɗa abin da Ubangiji ya mata, shine da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi aurenta, sai ta ce to ai ya Rasulullahi, ni ga ni babba ce, kuma ni mace ce mai kishi, kuma gani ina da yara. Saboda tana da yara, akwai Durratu, akwai shi Salamatu, akwai Umaru, akwai Zainabu. Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce to da kike cewa faɗin ki ke babba ce, fa ana akbaru minki, to ai ni na girme ki. Sannan kuma kishi Allah zai tafiyar da kishin naki. Sannan kuma su 'ya'ya, ai dama 'ya'yan a gurin Allah da annabinsa suke. Shikenan ta shigo gidan annabi, ta zama matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta zama wadda ta daga cikin wanda aka sami ilimi da yawa a gurinta, sai da Ummu Salama, wanda sunanta Hind binta Abi Umayya, sai da Hindi kenan. Allah ya kara musu yadda. Na'am. Wala'ika alaihim salawatun min rabbihim, wa'annan gafara ta tabbata a gare su daga ubangijinsu, wa rahmatun da kuma ni'ima, wa ula'ika humul muhtaduna, wa'annan su ne ababen shiryatarwa zuwa abin da yake daidai. Na'am.
إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Na'am. To inna safa wal marwata min sha'airillah, haƙiƙa Safa da Marwa shine ya ce jabalani bi Makkata, wasu dutsuna ne ƙwaya biyu a Maka, min sha'airillahi, suna daga cikin alamun addinin Ubangiji. Nan wajen ijazi aka yi shi ma ta hanyar yin hazafu, ai min sha'air dinin lahi ne, sai aka yi hazafin din ɗin, sai aka ce min sha'air lahi, yana daga cikin alamun addinin Allah. A alamu dinihi, ma'ana alamun addinin Ubangiji shine jam'u sha'iratin kenan. Faman hajjal baita, wanda ya hajjanci ɗakin Allah, a wi'ita mara, wato ko kuma yayi umara, ai talabbasa bil hajji, ko kuma ya cuɗanyi da hajji, awul umrati, wato ko kuma umara, wa asluhuma alqasd wa ziyaratu, asalin su wato alqasd kenan, nufi kenan, nufar abu, wa ziyaratu da kuma ziyara. Fala junaha alaihi, ai fala isma alaihi, babu laifi a kansa an ya tsawafa bihima, da yi dawafi, wato shine ya sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Wanda kuwa asalin saukar ayan nan tun a jahiliya, kamar yadda aka sani, akwai aikin hajji da su Laraba suke yi na lokacin jahiliya kafin musulunci. To kowanne daga cikin ƙabilu idan sun zo aikin hajji akwai gunkinsu, wanda an yi dawafi ko an yi sa'ayi sa'aje kuma a ɗan shafi wannan gunkin. To su akwai wasu daga cikin ƙabilun Larabawa akwai gunkinsu, akwai wana ilatin ta'awi asafin mudammarun, akwai asafu a kan Safa, akwai na'ilatu a kan Marwa. To idan sun zo wannan aikin hajjin nasu na jahiliya, idan sun yi ɗawafin sai je sai su shafi gunkin nasu, idan sun kai Marwa sai je su shafi gunkin nasu. An sani a wannan tun fa kafin zuwan musulunci ne. To da musulunci ya zo, to sai ya zamo su mutanen Madina in sun shigo yin, wato in sun shigo da suka shigo yin hajji, Sai ya zamo suna kyamar yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, saboda suna tuna cewa fa da wannan gunki ne a wannan wajen. To ai an tafi da shi, babu shi yanzu. To shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya saukar da wannan ayar, inna safa wal marwata min sha'airillah. Haƙiƙa Safa da Marwa tana daga ciki, suna daga cikin alamun addinin Allah. Fa man hajja albaita aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Wanda ya hajjanta ɗakin Allah ko yi umara, babu laifi gare shi an yatawafa bihima, wato yayi dawafi, shine ya kaiwa da komowa tsakanin Safa da Marwa. Shine kaga yadda ya zo a can cikin sahihi, shi Urwatu dan Zubairu yake tambayar sai da Aisha, yake cewa ki bani labari yanzu faɗin Allah da yake cewa inna safa wal marwata min sha'air lahi, to fama hajjal baita aw itamar fala juna alayhi an yatawafa bihima. Sai ya ce fama ara ala ahadin shay'an Allah ya tawafa bihima. Inji wata ya ce to a lokacin yana ƙarami, ya ce to ashe kenan babu ma laifi kenan in ma mutum bai yi sa'ayin ba kenan. Sai ta ce bi sama kulta ya bana ukhti, kai dan yan uwata, tur da abin da ka faɗa. Ta ce ai da a ce abin da kake zato haka ne, to da Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya ce fala juna alaihi Allah ya tsawafa bihima, da haka za a faɗa. To shi sa za ga a gurin malamai wato akwai saɓani. Yanzu kamar munan a mazhaban mu ta Malikiya, idan ka zo aikin haji kaga shi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa yana daga cikin rukuni. To akwai malaman da suka fi cewa su sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba sa lissafa shi daga cikin rukuni. Na'am. Faman taɗawwa a khairan, wanda yi daɗi na wani alkhairi, ma'ana ya zo da wani alkhairi, ko kuma amila yi wani aiki, ya aikata amila malan yajibu alaihi, ya aikata abin da bai wajaba a kansa ba, min dawafin wa gairihi, na dawafi ko kuma waninsa, fa inna Allaha shakirun, haƙiƙa Ubangiji mai yabawa ne ga aikin nasa, alimun kuma masani ne da aikin nasa. Na'am.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Na'am. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati, haƙiƙa wannan da suke ɓoye wa mutane abin da muka saukar na ayoyi, wal huda da shiriya, shine ya ce ka ayatul rajami, kamar ayan nan ta rajamu, wani atin nabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma siffa ta annabi sallallahu alaihi wasallama, min ba'da ma bayyanahu lin-nas fil kitabi, bayan mun bayyanar da shi ga mutane, fil kitabi ay fit taurata, a cikin at-taura. Ula'ika wa'annan yal'anuhumullah ay yub'iduhum min rahmatihi, Ubangiji yana nisanta su daga rahamarsa. Wa yal'anuhumul la'inu, sannan mala'iku da muminai kai da kowane abu ma su ma yana la'anta su, yana tsine musu. Na'am.
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Illal ladzina tabu, sai dai kowannen da suka dawo suka jiyo an zalika gabarin wannan aikin, wa aslahu amalahum, suka kyautata ayyukansu, wa bayyanu ma katamu, suka bayyanar da abin da suka ɓoye na siffar manzon Allah take cikin attaura. Fa ula'ika, dan haka wa'annan atubu alaihim, ina karɓar tubansu, ai aqbil taubatahum, ina karɓar tubansu, wa ana tawwabur rahim. Ubangiji ya ce ni ne at-tawwabu mai karɓar tuba, ar-rahimu bil mu'minina, mai jin kai ga mu'minai. Na'am.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
Innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffarun, haƙiƙa wa'annan da suka kafirce wa Allah, wa matu suka mutu, wa hum kuffarun, suna kafirai. Allah ka tsare mu, Allah ka kiyaye mu, sa mu mutu muna musulmi. Allah sa mu mutu muna musulmi. Allah sa mu mutu muna musulmi. Ba abin da Allah zai ma irin ka zama musulmi. Komai an gama ma in dai ka mutu musulmi, ka je wa Allah kana mumini, to ka haɗu da dukkanin alkhairi. Ba ga Annabi Yusuf bai na addu'a na cewa tawaffani muslima, Allah karɓe ni ina musulmi. Mu ma Allah samu je wa Allah muna musulmai, muna masu imani. Subhanallah, kaga wasu ba su samu haka ba. Wani ya je wa Allah shikenan babu imani. Yanzu wannan wanda ya je wa Allah babu imani, duk irin jin daɗin da ya a duniya ya tashi shirme, ya tashi a babu, ya tashi a banza. Duk irin jin daɗin da ya a duniya. Shi yasa da'iman mutum ya dinga tuna ni'imar da Allah ya masa. Duk irin da abin da aka jarrabe ka da shi, ka tuna cewa kai masoyin annabi ne, ka tuna cewa kai mumini ne, ka tuna cewa kai musulmi ne, ka tuna cewa ga wancan ba musulmi ba ne. Sai ka san cewa Allah ya ma komai. Ba za ka san Allah ya ma komai ba sai in ka mutu tukunna. Innal ladzina kafaru, wa'annan da suka kafirce wa Allah, wa matu suka mutu, wa hum kuffarun, alhalin suna kafirai. Allah ka tsare mu. Ulaika alaihim la'natullahi, wa'annan wato tsinuwar Allah ta tabbata gare su, wal mala'ikati da ta mala'iku, wan nasu ajma'ina da ta mutane baki ɗaya. Na'am.
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Khalidina fiha, ai za su dawwama a cikinta, ma'ana ayin la'anatu awun nar, wato ko ita tsinuwar ko kuma yana nufin ita wutar, za su dawwama a cikinta. La yuhaffafu anhum al'azabu, kuma ba za a sauƙaƙa musu ba, ba za a sauƙaƙa musu azaba ba barfata ainin da kiftawar gani. Shi duk kafiri, malan kafiri ya shiga uku. In ka kafiri duk irin jin daɗin da yake ciki a duniya, duk irin jin daɗin da yake ciki, in kaga kafiri abin tausayi ne, yana cikin bala'i. Shi kuma mumini ko me yake ciki a nan duniya abin a masa munna ne. Abin shi yasa zaka addu'ar Shehu na maulanmu Shehu radiyallahu ta'ala anu, Shehu Aliyu Harazimi, kullum Allah sa mu cika da imani, Allah ya gafarta mana. Addu'arsa kenan, ba haka ba ne? Allah ya sa mu cika da imani. Wani dan uwa ya taɓa labari yake cewa akwai wata al'ada ta mutanen Kaulaha, duk sanda aka ce wani ya rasu, to idan an zo an yi masalla, yana kafin a ɗauke shi a kai shi inda za a yi masa sutura, to ana ɗan tambayar makusantansa su faɗi wani abu da suka sani ko na alherinsa a faɗa. To an ce sanda Maulamu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya koma zuwa ga Allah, an ce to an tambayi Sayyidi Ali Sisa me zai iya magana akan Shehu, sai ya ce ni na san Shehu cikakken musulmi ne. In kana so ka ga cikakken musulmi ka duba Maulamu Shehu Ibrahim, to ka samu cikakken musulmi. To ai ba abin da za ka yi in ka zama cikakken musulmi, duk daraja tana nan. Ka zama cikakken musulmi na Allah sosai, na annabi sosai, wanda Allah radiyallahu anhu, wanda Allah ya yarda da shi ko, to Allah ya mana haka, Allah ya yarda da mu, mu zama cikakkun musulmi. Wala hum yunzaruna, kuma su ba za a yi musu dakon azaba, dako ba na tuba. Shine ya ce yumhaluna litawbatin, ba za a yi musu dako dan a karɓi tubansu ba, au ma'adaratan, ko kuma a karɓi wato hanzarinsu. Alhamdulillah. Amin. Bismillah. Fatiha da salatul fati. Alhamdulillah.